Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A wannan karo muna tafa ne da wani abu da ya zama ruwan dare ga waɗanda suke amfani da WhatsApp a wannan lokaci. Sau da yawa mutum zai tashi kawai ya shiga WhatsApp ɗin shi, sai ya ga cewa an yi banning ɗin lambarsa daga gudanar da WhatsApp. Wannan ba wani abu bane ba sai dai wasu policies da mutum ake tunanin ya karya, musamman ga masu amfani da GB WhatsApp ko kuma duk wani nau'i na modded WhatsApp, saboda akwai waɗanda in kace suna amfani da GB za su ce maka su ba GB suke amfani da shi ba, amma za su gaya maka wani kalar WhatsApp wanda ba official WhatsApp ba. Official WhatsApp guda biyu ne: akwai WhatsApp normal, akwai business WhatsApp. Idan suka bar waɗannan guda biyun, duk wani WhatsApp da zaka gani ba official WhatsApp bane ba, sai dai modded one ne, wanda shi ma za a iya kiransa da GB WhatsApp. To duk wanda yake amfani da wannan WhatsApp ɗin, ko da a ce ba a yi banning ɗinsa ba, ya sani cewa rana ɗaya idan suka tashi suka yi banning ɗin shi, babu shakka ran shi zai ɓaci, musamman a ce ya ba wa wannan WhatsApp ɗin nashi muhimmanci. Akwai hanyoyi da yawa da za mu nuna muku ta yadda za ku yi unbanning wannan lambobin naku. Sai dai shi wannan banning ɗin kala biyu ne: akwai temporary, akwai permanent. Temporary ɗin shine wanda suke saka sun baka awa kaza domin ka bayan wannan awannin ko wannan lokacin WhatsApp ɗinka zai dawo kai amfani da shi normal. Shi kuma permanent shine wanda suke cewa gaba ɗaya ya tafi. To amma dukkan su waɗannan zaka iya sa ran gyaruwar su idan sun samu wannan matsalar. Abinda mutum zai yi abu ɗaya ne: ya nemo email ɗinsu na support kenan na WhatsApp. Bayan mutum ya nemo wannan email ɗin, sai ya ƙoƙari ya shiga ya rubuta musu email cewa yana requesting su unbanning number ta WhatsApp. Zai iya gaya musu cewa ya karya doka ne ya yi amfani da GB WhatsApp, amma yanzu ya gane cewa ya yi kuskure, so yana so ya amfani da official WhatsApp. Ga kuma number tashi da suka yi banning. Sai ya ba su lokaci zuwa 24 hours, suna iya cirewa mutum wannan banning ɗin. In kuma ba su yi unbanning ba ma, za su gaya maka. To da wannan za ka samu matsaya da kwanciyar hankalin cewa wata lambar za ka canja, ko kuma ita wannan lambar taka za su buɗe maka ita ka ci gaba da amfani da ita. Abin da dai muke shawartar mutane a koda yaushe, idan suka yi banning ɗinka, suka zo suka yi unbanning ɗinka daga baya, to kai ƙoƙari duk wani policy nasu ka kiyaye shi, ka guji duk wani abu, domin suna bibiyar duk abubuwan da muke yi a cikin WhatsApp. Zaka suna gane abubuwan da muke yi wanda ba daidai ba, wanda kuma ya saba da dokokinsu. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗina, ina so ka danna mun alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Na gode.